Damben kofi kenan da ake gudanarwa a gidan damben Ciyaman Dan Malikin Argungu a cikin garin Ogere. Yanzu yanzu ranar ta daidai da 19 ga watan 11 a shekara ta 2025. Ga damben nan dai an taka, dambe ne na kohi wanda ake bugawa a gidan damben Ciyaman Dan Malikin Argungu a cikin garin Ogere, tsakanin shi Garkuwan Carki, shi ne mai jarbaza, shi ne fari, shi ne daga ɓangaren arewa Jamus, sai shi na Ɗan Butsalle. Na Ɗan Butsalle shi ne mai ɗanyar hakin baza, shi ne mai ɗanyar hakin baza, shi ne daga ɓangaren kudu. Wasa ne wanda ake bugawa a gidan dambe Ciyaman Dan Malikin Argungu a cikin garin Ogere. Gare benande, ga dambe nan dai. Ga dambe nan dai, ga dambe nan dai.
Kudu da arewa. Kun gina gama mai ɗaukar kuɗin. Kuna garuruwa shi ba. Ba su iya ce shi sai dai rubu ya ci abu ne da wuri shi.
A to da ta bi ne muna.
Eh, rubu ba ma wuce shi.
Ga dambe nan dai.
Kai gudu. Ka aje a gonar da shawarwari.
Ga dambe nan dai. Babu kokuwa, ba gidan Sagalo ba ne. Dambe ne na kofi.
Akwai layi baya da kayan ruwan kai da kai an sa koyi. Yawa. Daga ɗan matsala sa koyi.
An samu point ɗaya kan aljanin Ɗan Butsalle. An samu one point, one point, one point ga aljanin Ɗan Butsalle. Ga dambe nan dai, ga dambe nan dai, ga dambe nan dai, ga dambe nan dai.
Shagon Ɗan Butsalle, shagon Ɗan Butsalle shi ne wanda ke ɗaure da kuɗin gaba sai kuma.
Na Ɗan Butsalle shi yake kai duka, kuma shi yake kamar ya faɗi. Ga dambe nan dai. Wallahi aljanin Ɗan Butsalle ya yi nasara a damben kohi da ake bugawa yanzu yanzu a gidan damben Ciyaman Ɗan Malikin Argungu, bayan an samu point biyu a kan shi, amma daga ƙarshe Allah ya bashi nasara, shi ya yi kisa. Aljanin Ɗan Butsalle ya yi nasara a damben kofi da ake bugawa a gidan damben Ciyaman Ɗan Malikin Argungu a cikin garin Ogere, bayan an samu point biyu a kan shi. Daga ƙarshe dambe ta juya, Allah ya bashi nasara, ya bige Shagon Carki na Ɗan Rijo daga ɓangaren arewa Jamus. Ga damben nan dai za a taka tsakanin shi Garzali Shagon Ɗan Bici na ɓangaren arewa Jamus, shine mai jarmaza, shine mai dada a kansa, sai shi Autan Sabon Gundumi. Autan Sabon Gundumi shine mai yalwar maza, shine daga ɓangaren Gurmada. Ga damben nan dai, ga damben nan dai. Dambe ne na koyi wanda ake bugawa a gidan damben Ciyaman Dan Malikin Argungu a cikin garin Ogere.
A ɗan ya mutu shi ma. A ɗan goge rana.
To ga shi nan dai gaban mu na an taka. Dan wata gudu kai shi ke nan cire ka. Yawa da kai gudu an cire ka shi da kai ka.
Garzali Shagon Sadiq na Bahagon 'Yan Sanda. Sai kuma shi Shagon Sabon Gudu.
Ga dambe nan dai. Dambe ne na kohi wanda ake bugawa a gidan dambe Ciyaman Dan Malikin Argungu a cikin garin Ogere. Ga dambe nan dai, ga dambe nan dai, ga dambe nan dai, tsakanin Gurmada da arewa Jamus ake ɗauki ba daɗi. Ga dambe nan dai. Kai dambe, wallahi wannan damben dai ga alama an hidda Jamus ɗaya, an hidda Jamus ɗaya, inda Kudawa suka samu nasara. Yanzu ga dambe nan dai, damben, ga dambe nan dai, ga dambe nan dai.
Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda.
Ga damben nan dai, har yanzu dai ana cikin turmi na farko.
Ba magana ya koro an wani. Ya ne? Su wasu gaji kan lura uba. Kowa ya ji, kowa ya ji, kowa ya ji albarka, kowa ya ji maka ɗan uwa. Waya ne? Wannan abun bai yi ba, wannan adam kaza saman kai na Allah. Ya ne? Wai ga shi da tsawo, amma malam wai sai ka ɗaya sai ka jere ya taso ya same ka ki koma baya. Ko ba ya kai shi wai ba. Kaga ko ni sai.
Ka miƙa mishi a jikin zuciyar.
Sabon guri ne ko da ma haka yadda ka ga haka ne a
Shagon Sabon Gundumi, Garzali, shagon garkuwan Bahagon 'Yan Sanda.
Ga damben nan dai, dambe ne na kohi wanda ake bugawa a gidan dambe Ciyaman Ɗan Malikin Argungu a cikin garin Ogere.
Shagon garkuwan Bahagon 'Yan Sanda shine mai dada. Shagon garkuwan Bahagon 'Yan Sanda shine mai dada.
Wannan nan ba a yi komi ba, kwamiti uku ba ya ne. Ko za ka yi ko ba ya ko abin ya ne.
Hau! Ga damben nan dai.
Waya ne? Waya ne?
Ya
Waya ne?
Ya yaba bisa tsakiyar kai. An busa lokaci ya sha ruwa.
A sai a sha ruwa da
A zo a sha ruwa, a zo a sha ruwa. Maje horo sabon gundumi.
Wannan yaron shi ne sabon gundumi yanzu. Sabon gundumi yanzu. Ina riga.
Shi ma ga nan tafe.
Wala busa, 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 busa. Sun kona kansu.
Za a dawo turmi na biyu tsakanin shagon Sabon Gundumi. Shi ne daga ɓangaren Gurmaɗa wanda yake da yalon baza. Sai kuma shi wanda yake da wannan red shi ne daga ɓangaren Jamus. Shagon Sadiq na Bahagon 'Yan Sanda.
Ga damben nan dai an dawo turmi na biyu. Dambe ne na gasa wanda ake yi na damben kofi wanda ake bugawa tsakanin ɓangare da ɓangare. Ana tsakanin ɓangaren Arewa Jamus da ɓangaren Gurmaɗa. Wannan mai yaluwar baza, mai yaluwar baza shine Garzali Shagon Ɗan Bici daga ɓangaren Arewa Jamus. Sai shi Shagon Sabon Gundumi shine mai yaluwar baza. Garzali shine mai jar baza. Ga damben nan dai.
Ka ɗauko halin Sadiq Shagon 'Yan Sanda. A yi ta ƙare. Kuma ciki, kuma ciki, kuma ciki.
Ga damben nan dai. Kana be. Ga damben dai. Ga damben nan dai.
Yau duk wanda ya bacci sai ya gane bai yi ba, yau kowa ya gani. Waya ne? Ya ne? Kula ba kai. Ya ba ku koyi. Ya sa ba
Damben kohi dai ne.
Waya aka yi ne? Wani guda cikin kowa wani guda wani.
Tsakanin shi Autan Sabon Gundumi daga ɓangaren Gurmaɗa, sai shi gyara gyara sarauta, sai shi Garzali. To, ba kisa ba ne. Sai shi Garzali na Ɗan Bici.
Da an tashi ka samu guri an cire ka. Da an tashi ka cire ka.
Autar Sabon Gundumi, ga alama da nan fa ba shi iyawa. Ga alama Autar Sabon Gundumi ba zai iya ba. Ina jin ba da kisa zai yi fa.
Wani ya kwanta.
Kada bene ne turmi da uku ake. An cire Gurma da ɗaya, inda shi Garzali na Ɗan Bici, Garzali na Ɗan Bici ya samu nasara, inda ya cire Autan Sabon Gundumi da foyin yanzu a gidan dambe Ciyaman Ɗan Maliki a Argungu a cikin garin Waje.